Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 21 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Ramadana mai duban albarka, hijira na da shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka da ke ci gaba da fuskantar matsaloli nan da can ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon hawa dokin naƙi da kuma karyawa inda ba gaba da wasu ƙwarorin mutane da ake kira da suna wata ƙungiya ta CNSP tarayya, wacce ba ta da bambamci ko musƙala zaratin da ita da jam'iyyar siyasa, ta hanyar yin kwabancewa ai tsaro ne ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, babu kyakkyawan jagoranci, ana cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. To da yake Allah shi kaɗai yake, ba ya da abokin tarayya, kuma alkawarin shi sam bayya tashi, saboda sharaɗi na farko da ya gindaya ma kanshi da kanshi shine nisanta kanshi da zalunci, kuma ya yi kira ga mu da abbayin shi akan cewa mu raba kanmu da dukkan wani abu da ke da nasaba da zalunci. Sai su Cani suka zo suka yi tasu ƙulla-ƙulla ta hanyar yin tuggu da makirci da yawo da hankalin 'yan Nijar. Suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da kuma minista Hamma Adamu Sule. Daga bisani aka shiga kama mutane irin su Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, kasancewar suna ɗaga murya suna wayar da kanuwan al'umma kan cewa abin da aka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar babu gaskiya a cikin shi. Kai dai a takaicen takaicewa, Cani da shi da kumba ganin shi da suka lura cewa an hadu gane su, sai suka fara yin abin da ake ce ma tabarmar kumya a naɗe ta da hauka. Duk wanda ya ɗaga murya sai a ƙulla mai sheri ko a kame shi. Sannan a hankali har ta kai su ga satan mutane, wasu har yanzu ba a da labarin a ina suke, kuma wai a cikin ƙasar da ake bugun gaba ana tunƙahon cewa kashi 99 cikin 100 musulmi ne. To yanzu ga mu muna cikin watan Ramadana mai duban albarka, watan yahiya da kuma tuba zuwa ga Sarki Allah, a nemi yarda da amincewar shi, mu kasance a cikin bayin shi ‘yantacci. Amma duk da haka waɗanga mutane da suke nan suna ta gayyarar da ƙasarmu sun kasa fahimta su kuma ankare su lura su gane cewa abin da suka aiwatar cikin ƙasarmu ta Nijar baya aihuwar ɗa da ido ko musƙala zaratu. Albashin ma'aikata ya cutara, hulɗa tsakaninmu da ƙasashe abokanan hulɗarmu ta riga ya ta lalace. Ƙasashe ma waɗanda muke da maƙwabtaka irin ta gadin gadin da su, abin sai dai a hankali. Duk da buga kai ga ƙasan da Cani ya yi, ya ce ya zaɓi Mali gami da Burkina Faso wai su kafa wata ƙungiya da ake kira da suna AES. Daman ƙarya an ce hurai take ba ta iya. Kwana a tashi su da kansu ga sunan yanzu suna tumƙa, suna walwalewa, suna fance kalar da abunsu da kansu da kansu. Sun hito suna soke-soken juna tsakankaninsu, a ana danganta Cani da cewa maciyin amana ne, yana sanya wargaza AES wanga zuwa da ya yi Alger. Su kuma Burkina Faso, ai an ga tawagar ƙasar Algeria ta je cikin ƙasar su Burkina Faso. Kenan kaga akwai tumƙa da walwalewa cikin maganganun nasu, duk da danganta da siffantawar da aka yi tama makwabciyar ƙasar mu ta Algeria da cewa a'a tana ɗarme mu ta'addanci gindi da 'yan ta'adda, tana ba su mafaka da dai sauransu, sai gashi da rana ƙiri-ƙiri Cani ya hito yana faɗi da babban murya cewa ai babu wata ƙasa ta Afirka ko kuma wani ba Afirke wanda za ya taɓa amincewa cewa ƙasar Algeria muguwar ƙasa ce, tana da hannuwa wajen ɗarme mu ta'addanci gindi Ganin irin tarihin da ta kafa wajen yaƙi da Turawan mulkin mallaka da dai sauransu. Cikin ɗan lokaci kaɗan Tchiani ya zama kakakin maƙwabciyar ƙasar mu ta Alger. Anya ba akwai wata magana da aka kuskusta ma Tchiani cikin kunnuwan shi, saboda kowa ya ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sukoki da kamannin Tchiani sun sake, kalmomin shi sun sauya, ya daina fushi da fushin wata ƙasa? Saboda lokacin da ƙasar Mali ta ce ta jaye jakadanta daga makwabciyar ƙasar mu ta Algeria, Tchiani shi ma ya bi sahu kamar yadda Burkina Faso ta bi sahu. To wai ƙaƙa ne aka yi cikin wanga ɗan lokaci al'amura suka canza? Ko da yake wasu sun ce a'a, ai ko manyan ƙasashe ba su da abokai, abokansu maradunsu. Ina ita ma Nijar abokanta maradunta, saboda ana batun gazoduc da kuma samar da tsaro da kwanciyar hankali. Algeria za ta taimaka mana da dai sauransu, za a ƙulla hulɗa ta bayar da horo ga jami'an tsaro a FDS mu masu albarka, za a zanki ba da burs zuwa ga 'yan makaranta da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar da dai sauransu. Kai dai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Tchiani ya zama hawainiya. Shi dai masu iya magana suka ce, in ma baka ga abin da ya shiga cikin rami ba, to in ka kwake ka yi hankuri da idanunka, to za ka ga abin da zai hito a cikin shi. Ko da yake wannan ziyara ta babban dogarin fadar shugaban ƙasa da ya kai Algeria ta baro baya da ƙura cikin maganganun shi, saboda an ji yana faɗi yana ƙarawa cewa lokacin da ya gana da 'yan Nijar, ai uranium ba a samun komi ciki, yana nan jibge, sun rasa yadda za su yi da shi, an sa musu takunkumi ta hanyar hukunta su sakamakon ƙaran da kamfanin Orano Mining na ƙasar Faransa ya kai a gaban kotun nan mai shiga tsakani da ake kira da suna CIRDI, kuma ba su da hurumin su sai dama wanda suka ga dama shi lokacin da suka ga dama. Saɓanin kalaman da Tchiani ya faɗi yana ta bambankari lokacin da ya zo Arlit, yana cika yana batsewa cewa ai su sai sun gani wanda za ya hana musu su yi yadda suka ga dama da arzikin ƙasarsu ta Nijar da dai sauransu. To menene yasa Tchiani da ya zo Alger maganganun shi suka sake, ya koma yana maganganu ƙasa-ƙasa, yana kwatanta ma 'yan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Algeria cewa an hana musu su sakata su wala su ɓararraje a game da arzikin ƙasarsu ta Nijar? Har ma ta kai shi ga cewa ku da amanan zamne, ai da kuna samun kuna ɗan satar zinariya, kun ma hi mu samun wani abu. Zinariyan ma ba mu samun komi cikinta, in ji Sidi Tchiani. Wai ina ita wannan zinariya da aka ce adadinta ya kai kilo 578 da aka kama a babban hilin tashi da saukar jiragen sama na ƙasar Habasha, Addis Ababa, wanda har tabbashin shi Aliyu Dauda ya hito ya yi taron manema labarai cewa za su kira Interpol a kawo musu wannan zinariya? Daga baya Tchiani ya zo ya warware zancen shi. Sannan kuma wani abin da ya ja hankalin manazarta al'amuran yau da kullum a game da wannan ziyara da Tchiani ya kai ƙasar Algeria, hatta sukoki da kamannin Tchiani sun sake har wajen sa tukwahin shi, alamar da ke nuna cewa Tchiani ba ya da masu ba shi shawara irin ta gaske da gaske. Ƙaƙa za ka yi Tchiani ka sukwanta a gaban Abdulmajid Tebboune, shugaban ƙasar Algeria, da wata riga, ita ba zulumbu ba, ita ba jallabiya ba, sannan kuma ita ba garan bubu ba. Kuma in aka ce mata marinière an yi kuskure, saboda ba a sa mata dantal ba. Masu hikima suka ce, in ka ga kare na sansanar takalmi, to ka tabbata da ɗoka za shi. Cikin gatanar dare 1001 da Tchiani ya yi da Faranshi da Hausa da Zabarmanci, ya share tsawon awa da awanni. Kowa ya ji inda ya saki wata magana a game da sinadarin nan na ƙarfen uranium. Yana mai cewa a shirye suke su bai wa ƙasar Faransa rabon da an nata. In ma ba ta iya zauwa ta ɗoka, to su za su biya kuɗin jigila a kai ma kamfanin Orano Mining rabon da an nashi. Menene ya sa Tchiani ya kwaɗi wannan magana? Shin hirgicewa ya yi? Wutar gashin shi ce ya gani? An yi talla, an yi talla, an yi yawo, an rasa ƙasar da za ta sayan shi wannan sinadari na ƙarfen uranium.
Ku kuma ƙaƙa al'amarin yake? Menene ya ingiza Cani a kan faɗin wannan magana kamar yana biɗan lallashi? Ko da yake a jiya kusa sai kuma muka fara ganin bayyanar wasu maganganu saman kafofin watsa labarai daban-daban da kuma na sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, ana kiran cewa kamfanin Orano Mining ya ce a shirye yake a zamna saman teburi guda a sasanta wannan batu da sharaɗin cewa a ba shi hakkin da an nashi. Kuma akan batun komowa cikin ƙasar mu ta Nijar, a cewar shugaban shi wannan kamfani Nicola, ko komowa za su yi, to sai dai su komo da wata kama ba wacce aka saba da ita ba can farko, saboda su adda ƙwarewa, su adda technician. Shin hakan yana nunin cewa Cani ya gurhwane, ya yi ɗan kagaza? A'a, zuwan da ya yi akwai wani ɓoyayyen al'amari a ciki? Lokaci shi za ya ba mu babbar amsa. Yanzu ga wata sabuwar takaddama nan tana shirin muskewa. Sojojin ƙasar Faransa na dab da dawowa a cikin makwabciyar ƙasar mu ta Chadi. Shin su ma hitawa za kai ka zazzage su, ka ce musu sun aikata ba daidai ba, saboda kai a naka tunani kowace ƙasa ba ta da hurumin ta yi abin da rayuwarta take so, sai dai kai ka zana musu, kai da ke da idanu irin na hangen nesa, amma ba ka ganin abin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar? Batun kuɗin sukarin azumi da aka ce wai an ware wasu miliyan 188 na kuɗin sefa cikin wannan majalisar nan ta a ci a sha ruwa a tashi a watse da ake kira da suna CCR. Ko da yake mun ga wasu suna ɗan kwaskwarima, suna kwatanta cewa ai bidijan su ne, ba haka nan abin yake ba, ba miliyan 188 ba ne za a sayan sukari da su, miliyan ko 30 ne ko nawa da dai sauransu. Kai dai ga ta nan ana ta kwaskwarima, shin an yi ko ba a yi ba? Jaridar nan ta Enquêteur da ita ta kwaɗe, ta ce a tare a tare, ana shirin waso su da sunan cewa za a hidda wasu miliyika a sai sukarin azumi a raba ma 'yan a ci a sha ruwa waɗanda suke da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Da yawa suna ganin suna ta nadama, wasu abin ya kubce musu, sun yi tamaha a yi transition réussie, a yi wata 6 a miƙa musu. Yanzu mun ga sun komo sun fara 'yan zage-zage. In magoya bayan su suka ɗaga murya, su ma a dahe su a kai su zaman manda da po. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.